Jarumar masana'antar Kannywood wacce aka fi sani da suna Maryam Labari Na, wato Fatima Hussein, ta saki wasu zafafan hotuna wanda suka jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Inda ta wani ɓangaren ma mutane suke ta zaginta, wasu kuma suna mata fatan shirya, Allah Subhanahu wata'ala ya shirye ta akan wannan cikakkun hotunan da ta fitar. Jarumar ta fitar da hotunan ne inda take yin wanka a swimming pool, inda wannan hotuna suka jawo cece kuce ba kaɗan ba. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zuwan maka a cikin wani tasha tamu mai albarka yanzu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wani tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah da wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyon mu da ɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu da kuke yi mai suna Kano Hausa News TV a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Fatima Hussein Maryam Labari Na ta kira wa kanta ruwa inda ta fitar da wasu hotunan ta a yayin da take yin wanka a swimming pool. Inda mutane suke cece kuce akan hotunan akan cewa wannan abu bai kamata ba, kuma surar jikinta ta fito ba kaɗan ba. To Allah sa ta ji wannan koke da mutanen suka yi na cewa Allah ya shirye ta, ta ɗauka kuma ta gyara ta daina irin wannan abubuwa take yi a yanzu haka. Karfa kumanta kwanaki kaɗan ne ma jarumar ta yi wasu furci a kafafen sada zumunta wanda suka hargitsa duniyar Hausa, inda aka fara zaginta sannan kuma aka fara cin mutuncinta akan wannan kalamai da ta yi. To bayan kalaman da lokaci kaɗan ta zo ta saki wannan hotuna wanda su ma a yanzu haka cece kuce ake ta yi akan wannan hotuna. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da maka maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonninku da kuka sa baya kuma na koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa.